Abun tausayi, Momee Gombe ta yi da na sanin gina masallaci da kuɗin fim. Abun da 'yan Maraban Jos suka wa Ummul Khairi zai maida Arewa baya. To a halin yanzu dai Momee Gombe ta yi da na sanin gina wannan masallaci, inda a halin yanzu mutane suke ta zagi, wasu kuma suke ta yin alawadai. To sai dai a halin yanzu, tun bayan da wani malami ya fito social media ya caccaka. To hakan ne fa ya saka wasu kuma suka fito suka ce za su goyi bayan Momee Gombe kan abun da ta yi. To lalle ba a kyauta wa Momee Gombe ba, domin kuwa an ce da kuɗin iskanci ta gina wannan masallaci. To za mu kawo muku faifan bidiyon ra'ayoyin mutane, sai kuma za mu kawo muku bidiyon inda aka yi sharhi kan abun da 'yan Maraban Jos suka yi wa wannan mata Ummul Khairi, wanda wannan ta'addanci ne tsantsa, wanda hakan ka iya mai da arewacin Najeriya baya. Lalle wannan abu ya kamata mutane su ƙara fahimta da kyau. To ba sauraro, ku sha kallo lafiya.
Dalilin da yasa na fito da abin tsiya ta da yanzu ana ta yaɗawa ba wata ba ne, Momee Gombe ta gina masallaci sadakatin jariya ga iyayenta. Ya kamata mu fito mu yaɗa abin alkhairi da ta yi dan wasu su koyi da ita. Muna muke fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ji kan iyayenki, Allah ya kai ladan kabarinsu. Ina ji wani malami ya fito yana kalubalantan wai fasika kaza. Haba malamai, ku dinga jin tsoron Allah mana. Haka manzon Allah ya wa'azantar, haka ya janyo hankali ga musulmai. Ba fa kafira ba ne. Me kafirci a sana industry? Ku zo ku ba mu kafirci a ciki. Kai ka je ka ji da guntun kashin da kake ciki ma ba a san me kake ba, amma kana kallo laifi ya zama tudu, sai ka take na wani, sai ka hange kai ka take na ka hange na wani. Ina laifinta? Ta yi abin ayaba da abin tsiya ta yi, haka za ku zo ku yi ta yaɗawa. To a ƙarshe dai, a matsayina na peace ambassador Zahraddeen Idris Bamalli, muna yaba muke da wannan masallaci da kika gina. Allah Ubangiji ya baki iko ki gina ma har masallacin Juma'a, don wannan abun sadakatin jariya ne, har abada yana binki. Ina miki fata alkhairi.
Ta Ummi Gombe take ko wane ne, to ki sani kin yi aikin banza, domin Allah baya karɓa sai daga abu mai tsarki. Irin waɗannan ƙazantan da fasikanci da kuke da maza da gogan jikin maza da kike na iskanci da iya shege, wallahi sai kin ɗanɗana kuɗarki. In baki tuba ba, za ki gane baki da hankali. Ku zo kuna fasikanci a tsakanin maza, kina gogan mazaje, ki shafa miji, kina tallan tsaraicin jikinki, sannan ki samo kuɗi ta wannan hanyar, saboda kin rena addinin Allah, kin rena abin da manzon Allah ya zo da shi. Fasika irin ki ta zo ta ce za ta gina masallaci ma.
Wato akramakallahu, ba su kanka zan yi akan nasiha da ka mata ba. Magana ne kawai zan yi akan inda ka kira ta da fasika, ta yi aikin fasikanci, ta zo ta gina masallaci. Da ni da kai da masu kallo, babu wanda ya isa ya ce ya san a inda baiwa Allah nan ta samu kuɗinta ta zo ta gina masallaci. Sadakatar jariya ga iyayenta. Ni da kai ba mu sani ba, hatta masu kallo su ma ba sani ba, daga ita sai Allahnta da ta je ta nemo kuɗin da kuma wanda ya bata kuɗin. Su suka san gaskiyan magana a ciki. To amma yanke hukunci da ka ce mata fasika ba daidai ba ne a matsayinka na malami. Sannan ba wai ina against ɗinka akan nasihan da ka mata ba ne, ba shi nake suka ba. Nasiha ko mu za mu mata, kowa ma zai iya mata, kai ma za ka iya mata. Amma maganan kiranta fasika da kai shine babban kuskure. Yau inda a ce baiwa Allah nan ta ɗauki kuɗaɗen ta ne ta yi ta wani abu na banza, still zuwa nan dami mu zo mu zage ta. Ko ba haka ba? Amma ta gina masallaci, duk da cewa eh, in dai ka gina masallaci ko ka gina wani abu akan kuɗin haramun, baka da lada, mu mun san wannan. Amma kiranta fasika da kai babban kuskure ne a matsayinka na malami. Yauwa, wannan shine kawai jan hankali na akai, kuma yana da kyau ka kira ta ka bata haƙuri sakamakon wannan kalma da ka kira ta, ka ce mata fasika kai tsaye. To wannan ina gani a tunanina fa, ilimi na ni ina kamar.
Muna godiya sosai da wannan buɗe masallaci da aka yi. Wannan masallaci da kake gina, wanda ma bai sani ba a gaya mai. Eh, ka sa akwai wanda suna ɗaukan gaba ɗayan Hausa fim kawai 'yan iska ne, ba sa taimako, ba sa waye. Wannan ba wai sa mu ta yi ba, wannan aiki aka yi na Allah, kuma muka fito mu yaba. Eh, mun fito ne mu goge wa Momee Gombe akan wannan masallaci da ta gina a cikin unguwa wanda ake kira da Kamsu Salawati ko. Yauwa, mun fito ne mu nuna farin cikin mu akan wannan yi ma addini hidima da kike yi, don wannan ba kan take imawa ba, addini take mai hidima. Muna godiya kuma Allah ya saka alkhairi. Allah ya sa daga wannan buɗe masallacin ke ma Allah ya yafe miki kurakuranki, ya biya miki bukatunki na alkhairi, Allah ya biya miki. Ni Baras Alhaji Garko matasan Kedi nake cewa muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara ɗaga darajanki, Allah ya ƙara buɗe hanyoyin arzikinki. Yawwa, saboda wannan abun abun alfahari ne, abin da ya kamata a ce muna yi kenan arewa. Inda a ce ana irin wannan abubuwan arewa da an wuce haka.
A ce ana samun manya-manyan celebrities ɗinmu, manya-manyan influencers ɗinmu suna irin wayannan abubuwan, wallahi abin alfahari ne a cikin al'umma, abin alfahari ne a cikin al'umma. Muna godiya, Momi Gombe, garkuwar matasan Kedi ke magana.
Muku cewa wannan police ɗin bai da laifi. Ya zan yi man gaya muku bai da laifi? Wai an ɗauka mutum an zo an baka domin ana so a kashe ta. Ka ɗauke ta, ka ba su su kashe ta. Don me? Ka ce pressure. Ka ce akwai pressure. Na kalla bidiyoyi daban-daban kafin na zo ina wannan maganan. Akwai wani bidiyon da na kalla. Mutanen na polisawa ne sun fito sun ce a lokacin da mutumin nan ya ɗauke ta yana so ya je ya ba su, sai suna gaya mishi wai idan fa an ba da wannan matan za su kashe ta. Shi ya ki musu magana, wato yana da abin da yake zuciyan shi, shine oga, wayannan ba su da abin da za su iya. Ba inda da yi ya gaya mana cewa sun fi ƙarfin shi. Mun yadda akwai jama'a suna da yawa kuma za su iya fin ƙarfin shi. A nan Abuja muke protest, suna gan cewa kai, mutanen nan sun yi yawa fa. Kafin minti 10, minti 10 ya yi yawa, minti 5, kun kalla wata bidiyon da na yi posting ina cewa they have order for reinforcement. Bai kai minti 5 ba, ga sojoji ko ina, ga polisawa ko ina. Me zai hana shi? Yana gan sun fi ƙarfin shi, shi da kanshi zai fita, zai batta ciki, zai gaya ma yaran shi, idan fa na ce ku kawo ta, kar ku yi fa, ku ɗan ɓata lokaci. Delay tactics kenan. A lokacin nan ya riga da ya kira for reinforcement, a ƙaro jama'an tsaro, a ƙaro polisawa, wato gaskiya akwai bala'i. A nan zai tsaya yana ɗan ɓata musu lokaci kafin sojoji su zo. Amma ya ɗauka wannan matan ya ba su, ya nuna cewa bai da kishin Nigeria. Abu biyu ne aikin police, abu biyu ne. Eh? Na ɗaya, su ƙada rayuwar mutane. Na biyu, kayansu, that is properties, life and properties. Protection of life and properties. An ɗauka rai mutum an baka, an baka mutum da rai, ka je ka ɗauke gawanta. Gawan ma ka ɗibe ta ne a doka, dokanta ne ka je ka ɗiba. Abun kunya, wallahi abun kunya. Ka ba ma Nigerian Police Force kunya. Wallahi ka ba mu kunya. Muna ta zirga shugaban polisawa Tunji Disu. Muna ta maganan aikin da mutumin ne yake. Muna zuga Commissioner of Police na Port Harcourt. Muna ziga Commissioner of Police na Abuja domin irin aikin da suke yi. Kai ya kamata ka zama example, mutane su dinga magananka. Amma koma kana abubuwa mai kyau da kaga wannan abin da ka yi, wallahi ya ɓata komai. Ya ɓata komai, ya ɓata sunan police, ya ɓata sunanka, ya ɓata sunan kasan. Allah dai ya taimaka. Allah ya taimake mu. Allah ya ji kanta. Kuma mutanen gidanta, mai gidan da yaran da suke da shi, Allah ya taimake ku. In akwai wanda zai taimake su, dan Allah ku yi, don ni ban da kuɗi. Amma dai mun san akwai mutanen da Allah zai taɓa su kuma su taimake su. Taya mu sharing bidiyon nan.